أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A binciken da ya gabata dangane da matsayin Imam Hussein alaihi salam, wanda ya cancanci a yi masa juyayi da kuma kuka da tunawa da shi a ƙarshen zamani. Mun yi bayani game da cewa annabawa da kunce manzanni, a saƙon da suke zuwa da shi daga Allah Maɗaukakin Sarki, suna da aikin bayanin saƙon, wanda lokacin da za su bar duniya sai zama sun ban ma halifofinsu ko wasiyansu aikin ci gaba da yin bayani na wannan saƙon da suka zo da shi. Da wannan ne yake zama wajibi a yi ma waɗannan halifofin biyayya, a koma zuwa gare su akan dukkan abin da ya shafi al'amarin addini. To a wannan zaman namu na yau za mu yi magana akan gurare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da iyalan gidansa a matsayin jagorori waɗanda za a koma zuwa gare su, waɗanda suke riƙe daga ragama yin bayanin saƙon da ya zo da shi na Alƙur'ani mai girma. Akwai hadisai da yawa da ayoyi da yawa waɗanda suke nuni zuwa ga haka, amma za mu ɗauki hadisai waɗanda suke mutawatirai a cikin littattafan sunna da shi'a, kuma mu kawo hadisai daga littafin sunna domin tabbatar da hujja akan haka. Na farko akwai hadisin da ake kira hadithu safina, wanda yake sananne ne a gurin malamai. A cikin malaman sunna waɗanda suka zo da wannan hadisin, akwai malamai da yawa wanda suka kawo wannan hadisin a cikin littattafansu. A ciki akwai Ibn Hajar al-Asqalani kenan, akwai Al-Hakimun Naisaburi, akwai Jalaluddin Suyuti, akwai At-Tabarani, akwai Muttaqal Hindi, akwai Kanduzi, akwai malamai da yawa waɗanda suka kawo shi wannan hadisi ɗin. Kamar yadda muka ce, shi hadisi ɗin mutawatiri ne. Menene nassin hadisin, menene kuma ma'anarsa? An ruwaito daga a cikin littafin Ahmad bin Hanbal a cikin babin Fada'il Sahaba, a Fada'ilul Hasan wal Husain, hadisin ya zo cewa daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abadhar yake cewa, da isnadin zuwa Abazar, shi Ahmad bin Hanbal, isnadin da zuwa Abadhar yake cewa: sami'tu Abadhar yaqul, naji Abadhar yana cewa, wa huwa akhidhun bi babil Ka'aba, yana riƙe da ƙofar Ka'aba, yake cewa: man arafani faqad arafani. Shi Abu Dhar kenan yake cewa wanda ya sani ya sani. Wa man ankarani fa ana Abu Dhar, wanda kuma ya inkari na, wato wanda bai sani ba, to ni ne Abu Dhar. Sai ya kawo shi wannan hadisin da ake kira da hadisu safina, wanda ga nassin sai yake cewa: sami'tu nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, naji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ala inna mathala ahla baiti fikum, ku saurara, lallai misalin iyalan gidana a cikinku mathalu safinati Nuhin, misalin jirgin Annabi Nuhu ne. Man rakibaha naja, duk wanda ya hau wannan jirgin ya tsira, man takhallafa anha gharika, a wata ruwaya kuma halaka, wanda bai hau wannan jirgin ba zai nitse ko kuma ya halaka. To ma'anar wannan hadisin, kamar yadda muka sani a kisan Annabi Nuhu alaihi salam, duk wanda bai shiga wannan jirgin da Annabi Nuhu ya kera ba, To ya kasance cikin mutanen da ruwa ya halakar. To sai manzon Allah ya misalta iyalan gidansa da wannan jirgin ɗin kenan, cewa yanzu duk wanda bai koma zuwa gare su ba, duk mai neman shari'a zai koma zuwa ga iyalan gidansa. Wanda kuma bai koma zuwa gare su ba, kenan dukkan bayanin abin da ya shafi addini zai koma zuwa ga, yana koma zuwa ga iyalan gidan manzon Allah. Kenan wanda bai koma zuwa gare su ba, to ba zai samu cikakken bayanin addini, bai samu bayanin addini ba, kuma zai zama cikin mutanen da suka halaka. Wannan hadisi na farko kenan. Sai hadisi na biyu ƙari akan wannan, wanda shi ma hadisi ne sananne a gurin malamai, ana kiransa da hadithu thaqalain, wato hadisin nauyayen abubuwa guda biyu. Shi ma akwai malamai da yawa waɗanda suka kawo wannan hadisin ɗin a ɓangaren Shi'a da Sunna. Daga cikin malaman sunna, ina kawo malaman sunna ne domin ya zama hujja ga su ahalus sunna kenan, kuma mai so zai koma zuwa ga waɗannan littattafai ɗin ya bincika. A cikin malaman sunna wanda suka kawo hadithu thaqalain, akwai ya zo a cikin Sahih Muslim, akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Tirmizi, akwai Nisa'i, akwai Annawawi da kuma Ibn Asakir da Al-Muttaqal Hindi da Ibn Abul Hadid. Duka waɗannan malaman da ma wasunsu sun kawo hadisin thaqalain a cikin littattafansu. Menene nassin wannan hadisi ɗin? Shi ma ya zo da ruwayoyi daban-daban. A ciki akwai ruwayan da ta zo da ahala baiti, akwai kuma ruwayan da ta zo da sunnati, amma zan karo yan fato nassin ruwayan da kuma bayani akan hakan. Yake cewa shi wannan nassin wannan hadisin shine daga cikin abin da ya zo daga littafin shi Ibn Abul Hadid kenan, yake cewa ini tarikun fikum mithaqalai, na bar muku nauyayen abubuwa guda biyu, nauyayen abubuwa guda biyu. Kitaballahi, littafin Allah, yake cewa hablum mamdudun minas sama'i ilal ard, igiya ce mai ƙaƙƙa daga sama zuwa ƙasa, wato kina akan cewa shari'a ce da za ta kai mutane zuwa ga Allah kai tsaye. Sai yake cewa wa itar shi ahla baiti, da kuma itirana iyalan gidana kenan. Sai ke cewa illa annahuma lan yaftarika hatta yarda alayya alhawl, cewa ba za su rabu ba, littafin Allah da iyalan gidan manzon Allah ba sa su rabu har sai sun riske shi a tafkin alhaus, a tafki kenan. To akwai kuma wata ruwayan har wala yau a cikin littafin Ibn Hanbal kenan, cikin Fada'ilil Imam Ali alaihi salam, shi kuma ya zo da nassin khalifa ma, ya zo da khalifa, wato abubuwa guda biyu da ya bari. Yake cewa inni tariku fikum khalifatayn, a cikin nassin ruwaya da ta zo a cikin littafin Ibn Hanbal, yake cewa inni tariku fikum khalifatayn, ni ina na bar muku khalifofi guda biyu, khalifa wato abubuwa guda biyu wanda za ku riƙe a bayana. Kitaballahi, littafin Allah, hablum mamdudun minas sama'i ilal ard, igiya mai kakka daga sama zuwa ƙasa. Wa itrati ahla baiti, da itra na iyalan gidana. Sai ke cewa annahuma lan yaftarika hatta yarda alayya alhaw, sannan kuma ba za su rabu ba, da littafin Allah da iyalan gidansa ba za su rabu har sai su riske shi a wannan tafki ɗin. To idan muka haɗa waɗannan hadisai ɗin da kuma wancan bayanin da muka yi a baya na cewa shi kowane manzo yana zuwa ne yana da wazifa, yana da aikin yin bayanin saƙon da ya zo da shi. To annabi ya bar iyalan gidansa kenan, menene zai zama wazifan su, me zai zama aikin su? Shine aikin su shine yin bayanin saƙon da ya zo, ci gaba da yin bayanin saƙon da ya zo da shi a bayansa, wanda shine aikinsa. Kenan dukkan wani wanda yake buƙatan wani ƙarin bayani ko wata shiriya ko wata nunasarwa a dangane da abin da ya shafi addini a bayan manzon Allah, zai koma ma Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ita kuma waccan ruwaya, akwai wata ruwaya kuma har walaya wacce ta zo da nassin wa sunnati, duk da bayan bincike ya tabbatar da cewa sanadin ruwayoyin gabaki ɗaya da ifi ne, wato ruwaya ba abar dogaro ba ce ba. Sannan kuma ƙari akan haka cewa kamar yadda muka sani, ita sunna, aka ce sunna abubuwa ne guda uku, wato ƙaulin rasul, fi'ilin rasul, a matafiyan ahlus sunna kenan, ƙaulin rasul, fi'ilin rasul, taqrirur rasul, shine sunna. To muka tafi akan haka duk har wala yau in muka ce in ma mun tafi a wa sunnati din, to zai zama cewa irin waɗannan hadisan waɗanda suka yi bayani akan iyalan gidan manzan Allah, sunna ta tabbata akai, na ɗaya kenan. Sannan kuma idan muka tafi akan cewa aiki ko takarir ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda ba su da harshe, wato suna buƙatar ƙarin bayani, ba komai ne suke bayani ba, ba kamar mutum a tsayin da zaka koma mai da dukkan matsala ya ma bayani ba. Sannan abubuwa da yawa suna sabunta. To wannan ya ƙara tabbatar da cewa ita waccan ruwaya ɗin ta iyalan gidan manzon Allah ita ce daidai wacce tafi dacewa da wancan bayanin da muka yi a baya na cewa halifofi suna ci gaba da yin bayanin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Har walaye kuma akwai wani hadisi ɗin wanda ya zo ya sarraha yi bayani a adadin waɗannan halifofi ɗin waɗanda su kasance a bayansa, wanda shi ma hadisi ne sananne, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ya zo a cikin Sahihul Muslim da wasu littattafai daban-daban. Shi kuma hadisin abin da yake cewa ruwa an Jabir bin Samra, shi ma an ruwaito ne a cikin Sahihul Bukhari kenan, an ruwaito daga Jabir bin Samra a cikin littafin Sahihul Bukhari da isnadin sa zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ya ƙul, manzan Allah yana cewa yakunu 12 amran, la yakunu al-amru ba'di hatta yakuna 12 amiran, wato al'amari ba zai kushe ba har sai shugabanni guda 12 sun kasance. Sai ke cewa faƙala kalimatan, sai faɗi wata kalma, lam asma'aha, shi mai ruwa yake cewa bai ji ba. Faƙala abi, sai shi mai nakalto ruwa yake cewa sai babansa ya ce masa, ya tuna masa da abin da shi bai ji ba daga manzan Allah, yake cewa innahu qala kullum min Quraish, ya ce dukansu daga Quraish. Wannan duka mai so zai koma ga waɗannan littattafai ɗin da muka ambata. Kawai muna so ne mu kafa dalili da su akan wannan bayani ɗin da muke yi. So idan muka duba, ya ce guda a cikin wannan hadisi ɗin ya ce halifofin guda 12 ne. Sannan muka koma ɓangaren sunna gabaki ɗaya, za mu ga cewa babu wani taɗibiki, babu adadi a zahiri wanda yake daidai da waɗannan 12n gabaki ɗaya. Saboda in muka duba tarihi za mu ga cewa bayan a ɓangaren sunna, bayan halifofi guda huɗu, to kuma sai sarakunan Banu Umayya suka hau, su kuma mutum 17 ne. Sannan bayan su Banal Abbas mutum 36. Su gabaki ɗaya aka haɗa sun wuce 12. Amma aka dawo a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, to wannan ya dace da daidai 12n nan, saboda su iyalan gidan Annabi wa'annan limaman guda 12 ne, daga al'imam Ali bin Abi Talib alaihi salam zuwa ga al-Imam Muhammad al-Mahdi sahib al-asr wa zaman ajallallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan su ne guda 12. Saboda haka a bisa waɗannan ruwayoyin wanda da mun ɗauko su ne daga littattafan sunna, suna ƙara yi mana bayanin cewa su waɗannan magadan annabin su ne iyalan gidansa, kuma su ne guda 12 nan, kuma su ne ke riƙe da wannan ragamai yin bayanin dukkan wani abu da ya shafi addini. Gurinsu za a koma mashi don a samu shari'a. To maudu'in da muke tattaunawa akan shine matsayin Imam Hussein alaihi salam. Mutanen da suka zo suka yi wannan aika-aika ɗaya ne daga cikin waɗannan limaman shari'a wanda muka kafa dalili akan matsayinsu cewa su ne masu yin nuni ga mutane ainihin shari'a. Sai zaman cewa abin da mutane suka saka musu da shi ko suka saka wa manzan Allah da shi shine suka tara waɗannan bayan Allah a cikin sahara, Babu gida gaba, babu gida baya. Sannan suka tare musu hanyar da za su bi su sha ruwa, suka tsare su tsawon kwanaki, da kuma runduna wacce kike mai adadi mai yawan gaske. Sannan suka far musu, suka dangi musu kisan gilla ɗaya bayan ɗaya, har suka kai ga shi wannan limami ɗin, ɗaya daga cikin limamai, al-Imam Hussein alaihi salam, suka yi masa wannan kisan gilla ɗin, wanda ƙarshe suka yanke kansa kuma suka tsira kan amashi. Jikan manzan Allah ne, sannan kuma jagora wanda halifan manzan Allah ne uku. Suka tsira kansa, suka sa kan amashi, suka kuma suka tafi da kan, suka kai shi, suka tafiya mai tsawo da shi. Don saboda me? Yana ƙoƙarin kare wannan saƙon na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akan wannan ne aka kashe Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka dukan mumini in ya ji wannan kuma ya karanta tarihin, ya bi tarihin a ainihin shi, to lazim ne in dai muminin gaske ne, wannan abin zai dame shi, kuma zai zubar da ƙwalla, kuma zai yi kuka akan wannan. Da wannan ne ya zama na cewa dukan muminai ba sa mantawa da wannan, kuma duk shekara ana tunawa da wannan, sannan kuma ƙarshen zamani. Sannan kuma ana yin la'anta ga waɗanda suka yi wannan aika-aika ɗin, domin shi Imam Hussein alaihi salam ya fanshi addinin musulunci ne, saboda abin hanyar da aka kama shi ne an yi yunƙurin rushe addinin musulunci ne gabaki ɗaya. Sai zaman cewa shi da ke da wannan haƙƙi ɗin na yi wa mutane bayanin addini, kaga ga ya fansar da kanshi, ya yi shahada domin mutane su fahimci haƙiƙanin addini. Wannan shine dalilin da ya sanya Imam Hussein alaihi salam ya fita, kuma aka shiƙar da jinin shi saboda wannan. To da wannan dalilan ne, da wannan bayanan ne muke tabbatar da cewa wannan shine matsayin Imam Hussein alaihi salam, kuma da wannan ne ya cancanci a ci gaba da tunawa da ambatonsa har zuwa ƙarshen zamani. Sannan kuma a riƙa koyi da shi a duk lokacin da yanayi irin wannan ya samu musulmi, cewa idan ya zamana cewa an farwa musulunci, ana ƙoƙarin a juya saƙon musulunci, a kawar da saƙon musulunci daga ainihin yadda manzon Allah ya zo da shi, to duk waɗanda suka tashi domin ƙoƙarin ankarar da mutane akan ainihin saƙon musulunci, to su ma a goya musu baya, saboda irin wannan shine saƙon da Imam Hussein alaihi salam ya isar. To da wayannan kalmomin ne muke ƙara shi cikon wancan maudu'in da muka fara, da fatan al'ummar musulmi sun fahimci ainihin saƙo ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan biyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da koyi da su, da kuma jin abubuwan da suka yi da kuma suka tsayu a kan shi, kuma suka koyar a cikin zukatanmu har zuwa ƙarshen rayuwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin, wa sallallahu ala wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.